Uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba a harshen Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Jigo ko saƙon huɗubar mu ta yau ƙara tunatarwa ne akan falala da kuma matsayi da daraja ta haƙuri da kuma yarda ko karɓa na abin da Allah ta'ala ya ƙaddara akan mutum ko akan wata al'umma. Huɗuba ta fara da kira zuwa ga ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan mu sani cewa haƙuri a addinin Musulunci kamar ka ce yana matsayin kai ne a jikin gangar ɗan adam. Yadda ka san mutum in ba kai babu shi, to haka in aka rasa haƙuri tare da mumini, to kamar kana iya cewa babu wannan mumini ɗin. Da haka babu imani ga wanda ya zamanto baya da haƙuri. Allah mai girma da ɗaukaka bai taɓa ba ɗan adam musulmi wata kyauta ba mafi alkhairi, mafi faɗi da girma, kamar Allah ta'ala ya azurta mutum da haƙuri. Haƙuri shi yake bambanta mutum mai azama, mutum mai himma, mutum mai manufa da kuma mutumin da yake mai rauni, wanda yake matsoraci. Haƙuri hali ne, matsayi ne na annabawan Allah da manzanni. Haƙuri kwalliya ce ko kayan ado ne ga zaɓaɓɓun bayin Allah masu tsoronsa. Allah mai girma da ɗaukaka da ya yi magana akan waɗansu bayi nashi zaɓaɓɓu, wanda Allah da kanshi ya kira su da sunan Ibadur Rahman, ma'ana bayin Ubangiji mai rahama. Bayan da ya gama kawo siffofinsu, da Allah zai faɗi sakamakonsu, sai ya ce ula'ika yujzauna al-ghurafata bima sabaru. Waɗannan su ne waɗanda ake masakayya da manyan gidaje a cikin gidan aljanna. Sai Allah ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a rayuwarsu ta duniya. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sannan za a dinga gamuwa da su, ko za su dinga da gamuwa a cikin gidan aljanna da sallama da kuma aminci. Haka Allah mai girma da ɗaukaka da yana magana akan 'yan aljanna, Allah ya sanya mu cikinsu, sai Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku suna shigo musu ta ko'ina, ta ƙofofin gidan aljanna, ta ƙofofin gidajensu a cikin aljanna. Abinda suke ce musu, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartu, saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Allah ya ce fa ni'ma uqubad dar. Ya ku bayan Allah, yana da kyau kowane ɗaya daga cikin mu ya san cewa a tsarin Ubangiji na halitta da halayen da mutane suke samun kansu a gidan duniya, to duk mutum zaka same shi yana ɗayan azuzuwa guda biyu. Ko dai mutum ya zamanto yana cikin yanayi na wadatuwa, yanayi na ni'ima, yanayi na jin daɗi da kuma walwala da annashuwa, za ka samu mutum wani lokaci yana cikin wannan halin. Ko kuma ka samu mutum yana cikin yanayi na ƙuntatuwa, yanayi na rashi, yanayi na takura. Duk ɗan adam za ka same shi a ɗayan cikin azuzuwan nan guda biyu. Wani lokaci Allah ta'ala ya yalwata ma bawansa, daga baya kuma ya ƙuntata masa. Wani lokaci yana cikin ƙunci, sai Allah ya buɗa masa. Amma ba ka samun mutum guda a ce yau yana cikin ƙunci kuma yana cikin wadata. Allah ba haka ya tsara duniya ba. Ko dai kana cikin mawadata ko kana cikin wanda ba su da shi. Kowane aji mutum ya samu kanshi a tsari na musulunci, to akwai abin da ya kamata ya yi a wannan aji da ya samu kansa. Wanda yake cikin wadata, akwai abin da ya kamata ya yi ya gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, sai ya zama ibada gare shi. Wanda yake cikin ƙunci, cikin takura, cikin rashi, to shi ba Akwai abin da ya kamata ya ma Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka kowane aji mutum ya samu kanshi, to akwai abin da shari'ar musulunci ta ɗora mashi. Ya ku bayan Allah, wanda ya samu kansa a yanayi na kunci ko damuwa ko rashin lafiya ko wata naƙasa daga cikin naƙasoshin da za su iya je ma ɗan adam a rayuwar shi ta duniya, to abin da Allah ta'ala ya ɗora shi, abin da manzon Allah ya ɗora shi, abin da addinin musulunci yake neman yayi, shine ya ƙoƙari ya zama mai haƙuri da wannan tsari wanda Allah ta'ala ya ɗora shi. Dama Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah ce za mu je muku jarabawa da wani abu na tsoro, rashin aminci kenan. Jarabawa ce daga Allah. Ya zamanto garuruwanku ba aminci, ya zamanto rayukanku ba su da aminci, ya zama dukiyarku ba ta da aminci. Kamar halin da muke ciki yanzu, garuruwanmu da yawa babu aminci. Ana shiga ana ɗaukar mutane, ana shiga ana kashe mutane, ana tare hanyoyi. Haka dukiyarmu ba ta da aminci. Yau ta kai ga rashin amincin dukiyarmu ya kai ga dukiyar da ke cikin masallaci wadda ba ta kowa ba ce ba, ta Allah ce, ita kanta ba ta da aminci. Kuna ji yadda ake fasa masallatai, ana ɗibar kayan da ke cikin masallaci. Yau masallatanmu sai an sa musu bogla, in ba sa bogla ba wani zai shigo. Makirfon wanda za a aje a masallaci, in ba a mai bogla ba, aka kawo manyan kwaɗo aka datse aka kulle, wani zai iya zuwa ya gaba da su. An yi hakan ma wani na shigowa ya ɗauka ya gaba da su. Idan dukiyar Allah da ke cikin masallaci ta rasa aminci, ina ga dukiyoyinmu? Da haka dukiyarmu ma ba aminci a ciki, mutuncinmu ba aminci. Wannan Allah ta'ala ya ce zan muku irin wannan jarabawar. Walju'i, haka zan jarabce ku da yunwa, kamar halin da muke ciki yanzu. Mutane ba su da wadata, mutane abin da suke samu yayi kaɗan, ba zai iya ɗaukar nauyin rayuwarsu ba. Mutane a yau ba sa iya samun abincin da za su ci a kowane lokaci, a kowace rana. Mutane a yau sun koma cin dissa saboda sun rasa abincin da za su ci. Mutane a yau sun koma cin tafasa saboda babu abincin da za su ci. Kaga yunwa kenan ake. Wa naqsin min al-amwal, za mu jarabce ku da tawaya a dukiyoyinku. Mutum yana da dabbobinsa, a zo a kore, sai ya samu tawaya a dukiyarsa. Asara ta faɗo mai, yayi asara. Kaga wannan duk naqsin min al-amwali ne. Allah ya ce wal anfus, kai a karan kanku kuma za mu yi muku jarabawa. Yau kana da mahaifi ya rasu, kana da kaka ya rasu, kana da ɗa ya rasu, kullum raguwa muke, kullum raguwa muke. Duka jarabawa ce. Allah ya ce ku ku shirya, sai na muku wannan jarabawar a bayan ƙasa. To idan wannan jarabawar ta zo, mumini mai imani wani mataki ake so ya ɗauka? Sai Allah ta'ala ya ce wa bashiris sabirina, ka yi bushara ga masu haƙuri, wanda suka samu kansu a ɗaya daga cikin wannan jarabawar amma suka yi haƙuri. Menene siffarsu? Sai Allah ya ce alladina idza asabatuhum musibatu, su ne wanda in musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce ga Allah muke, daga Allah muke, gare shi za mu koma. Ma'ana su mai da al'amarin su ga Allah, su yadda wannan daga Allah ne, kaddara ce, jarabawa ce daga Allah, su nemi mafita a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce to irin waɗannan wanda in jarabawa ta zo suke yin haƙuri, suke mai da al'amarinsu ga Allah, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah ya ce suna da wata irin salati wanda malamai suka fassara salati shine addu'a wanda ubangijinsu zai musu, shine Allah. Wa rahama, sannan suna da wata rahama wanda ubangijin zai saka su a ciki. Allah ya ce wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne wanda suke shiryayyu.
Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah shine ya halicci kowane ɗaya daga cikinmu, shine mamallakinmu, mu kayan Allah ne. Duk yadda Allah ya so da mu, haka Allah yake yi da mu. Allah shi yake jujjuya al'amuran rayuwarmu. Allah shi ya ƙaddara mana abubuwan da za su zo kanmu. Allah yana aikata abin da ya so a kanmu, yana barin abin da bai so ba a kanmu. Allah shi ne ya ƙaddara mu kowa ƙaddarar shi. Sannan mu zo mu ƙara rayuwa, ga Allah ne za mu koma. Shi ya sanya yana cikin rukunan imani a musulunci mutum ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka in ka samu kanka a yanayi na samu da wadatuwa, ba ƙoƙarinka ba ne ba, Allah ne ya ƙaddara maka haka. Idan ka samu kanka a yanayi na ƙunci da rashi, ba kasawarka ba ce, ba ragwanci ba ne ba, tsari ne da ƙaddara ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan mutum ya samu kansa a irin wannan aji, to abin da ake so ya fara kawo ma zuciyarsa da ransa dan ya samu sauƙi, to ya tuno da sakamakon haƙuri da irin ladar da Allah ta'ala yake ba masu haƙuri. Wannan yanayi wanda ya samu kanshi a cikin rashi da kaza da kaza da kaza, sai ya zama kafara a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari, ruwayar Aisha, manzon Allah ya ce: ma min musibatin tusibu muslim, babu wata musiba da za ta afkawa wani mutum musulmi illa kaffara Allahu biha anhu, face wannan musibar ta zama kaffara gare shi. Manzon Allah ya ce kai ko da ƙaya ce ya taka, musiba ce, inda ya mai da al'amarinsa ga Allah, za ta zama kaffara gare shi. Me muke son mu nuna a nan? Ya ku yan uwa musulmai, wannan hali da muke ciki na rashi, halin da muke ciki na rashin tsaro, halin da muke ciki na rashin wadata da fatara da talauci da yunwa da ciwace-ciwace da sauran abubuwa wanda suka dabaibaye al'umma, mu ɗauka ƙaddara ce daga Allah mai girma da ɗaukaka. Mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu yi haƙuri, wallahi zai zama kafara gare mu. Sai ya zama kafara. Kana shan wahalar, Allah yana goge maka zunubanka. Kaga ko da ka rasa a nan duniya, to zaka ci ribar abin kuma a gobe kiyama. Da haka mu ƙara haƙuri, komai yana da lokaci, lokaci zai wuce insha Allah ta'ala, wanda za mu fita daga cikin wannan ƙangi, za mu fita daga cikin wannan hali mai wahala wanda muka samu kanmu a ciki. Ya ku bayan Allah, malamai suka ce haƙuri dama kala uku ne. Haƙuri nau'i na farko shine haƙuri da ƙaddara Allah. Duk abin da kaga Allah ya ƙaddara zai faru, ka ɗauka tsari ne na Allah, ƙaddara ce ta Ubangiji, yi haƙuri, mai da al'amarinka ga Allah. Kar kai zage-zage, kar kai buge-buge, balle har ka ɗauko makami ka hau titi kana fasa dukiyoyin mutane, kana kwasa da sunan kai kana cikin kunci, da sunan kai kana cikin yunwa. Wannan ba tsarin musulunci ba ne ba. Haƙuri nau'i na biyu shine haƙuri akan saɓan Allah. Duk abin da aka ce wannan abin Allah baya so, yi haƙuri ka bar wannan abin. Duk yadda ranka ke son aikata wannan abin, yi haƙuri ka bar shi. Shi ma haƙuri ne. Nau'in haƙuri na uku shine haƙuri akan yi ma Allah ɗa'a. Duk abin da Allah yake so, yi haƙuri, ko da ranka bai so, yi haƙuri ka aikata. Waɗannan abubuwan guda uku in ka haɗa su ne ake ce ma haƙuri a musulunci. To ana son musulmi ya zama mai haƙuri. Ya ku yan uwa musulmai, halin da muka samu kanmu yana daga cikin ƙaddara ta Ubangiji. Kuma wannan abin shekara 1000 da ta wuce, manzo Allah ya ba da labarin cewa za a yi haka, dan ka gane ƙaddara ce ta Ubangiji. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah a cikin hadisi yake cewa innaha satakunu ba'di atharatu. Yace a bayana da sannu sannu, a hankali a hankali, zamani yana tafiya, zamani yana tafiya, satakunu ba'di atharatu, zai kasance a bayana dukiya ta al'umma ko shugabanci ya koma handama da babakere. Wanda Allah ya ba shugabanci sai ya handama dukiyar al'umma bayan ba tashi bace ba shi kaɗai, ya babake wannan dukiyar, ya hana wannan dukiyar ta isa zuwa ga talakawa. Manzo Allah ya ce irin wannan lokacin yana nan tafa zai zo. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya manzon Allah, to in irin wannan lokacin ya zo da ranmu, fa ma ta'amuruna, wani umarni zaka ba mu, me ya kamata ne in irin wannan lokacin ya zo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da za ku yi, tu'adduna al-haqqal ladhi alaikum, haƙƙin da ke wuyanku ku bayar da shi a matsayinku na 'yan ƙasa, a matsayinku na talakawa. Duk wani haƙƙi na waɗannan shugabanni masu wannan ɗabi'a ta handama da babakere, ku ba su haƙƙinsu. To naku kuma fa, manzo Allah ce wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku kuma naku ku roki Allah ta'ala, ku gaya ma Allah, ku yi Allah ya isa, Allah zai bi muku haƙƙinku ko a nan duniya ko a lahira. Duk shugaban da ya sa hannu ya ɗauki kwaban al'umma, wala sai ya maida shi gobe kiyama. Wannan ita ce shawarar manzon Allah, ita ce umarnin manzon Allah ga wannan al'ummar in irin wannan halin ya zo. Ya zo a hadisin Abu Yahya Usaid ibn Hudayr, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ya ce, ya manzan Allah, ni ma ba za ka naɗa ni ba, za a bani appointment ba? Ka ba wa ni gwamna, ka ba wa ni kaza, ka ba wa ni kaza, ni ma a ɗan bani wani kujera mana in je in riƙa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a'a, innakum satalqawna ba'di asaratan. Yace a'a, karka je, da sannu a bayana za ku ci karo da handama da babakere daga wajen jagorori, daga wajen shugabanni. Manzala ya ce fasbiru, in irin wannan lokacin ya zo da ranku ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni bakin tafkina na alkausara. Amma a nan duniya ku yi haƙuri, ku mai da al'amarin ga Allah. Wannan shine umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da, ita ce shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da. So kaga lokacin manzon Allah ya yi bayanin sa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da ya kamata musulmai su in irin wannan lokaci ya zo. Kuma irin wannan lokacin ba wai yau ne ya zo ba, da dadewa ya riga ya zo. Domin bayan wucewar sahabbai da kaɗan an yi irin waɗannan shugabannin masu handama da babakere. Haka abin ya ta tahowa har ya kawo inda muke a yau, inda shugabanni kansu kaɗai suka sani, ba sa ta talakawa, talakawa ba sa gabansu. Shine handama da babakeren da manzon Allah yake nufi. Shugabanni suna jin daɗi, suna cikin alfarma, suna fantamawa a daidai lokacin da talakawa suna neman abincin da za su saka a bakinsu. To idan irin wannan lokaci ya zo, shine manzon Allah yake cewa ku yi haƙuri, ba tarzoma za ku yi ba, ba zanga-zanga za ku yi ba, ba zage-zage za ku yi ba, ba iwace-iwace za ku yi ba, ku yi haƙuri. Haƙƙinsu ba wanda ke kan ku ba su, naku fa ku gaya ma Allah. Idan shugaba ya danne maka haƙƙi, kai ma sai ka danne mai haƙƙinsa, ka ku duka kun shiga laifi kenan. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da masu hangen nesa na wannan al'umma suka hango ma wannan al'umma, suka ba da shawarar cewa yanayi irin na ƙasanmu Najeriya, zanga-zanga ba ta ba da sakamako mai kyau. Da haka a yi taka tsantsan, a yi hattara, kar a jefa al'umma cikin wani hali mawuyaci wanda ya ɗara halin da ake a baya. Waɗansu sun fahimta, waɗansu kuma ba su fahimta ba.
Waɗanda suka fahimta suka tsaya kan abin da masana da kuma masu tsoron Allah suka faɗa, wanda kuma ba su fahimta ba, mun ga abin da suka fito suka yi, kuma abin da suka fito suka yi mun ga kuma sakamakon da ya ba da, mun ga abin da ya haifar. Kowane ne kai, ji yadda kake ƙin abin da waɗancan masana na Allah suka faɗa, to baka cewa wannan abin ya ba da sakamako mai kyau. Zubar da jini, kashe mutane wanda ba san hawa ba san sabka ba, jaza ma al'umma asara, shine abin da dama aka guda cewa lokacin da kowa ya ce zai fito ya hau saman titi, to za a samu wanda suke da irin wannan manufa, su kuma sai su shiga sai su yi wannan zalunci. Wannan kuma shine abin da ya faru kamar yadda duk mun gani kuma mun ji. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsayar da wannan fitinar iya inda ta tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare ƙasar nan daga faɗawa cikin wani mummunan yanayi. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina cikin ƙasar nan. Allah kuma mai iko ne akan haka. Talakawa kuma mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri, shine umarnin musulunci. Tabbas ba wani mai hankali wanda zai kalli wannan al'ummar ya ce al'ummar nan tana cikin hayyacinta. Babu, ta fita daga hayyacinta, ta ruɗe saboda matsaloli sun baibaye ta, ana kashe ta a kowane lokaci, ba abinci, ba magani, ba karatu, matsalolin sun yi yawa. Amma har haka abin da muke kira shine mu ƙara yin haƙuri, mu maida al'amarinmu ga Allah, mu nemi wannan wahalar da muke sha ta zama kafara gare mu gobe kiyama, mu nemi wannan wahalar da muke shan ta zama sakamako mai kyau in mun haɗu da Allah gobe kiyama. Su kuma shugabanni muna ƙara kira gare su, wajibi ne a kansu su yi abin da ya kamata. Sun dai ga halin da al'umma take, kuma al'umma ta nuna ya kamata cikin gaggawa su fitar da waɗansu tsare-tsare wanda za su kawo ma al'umma sauƙi. Wannan wajibi ne shugabanni su yi haka. Cikin tsare-tsaren da suka fito da shi zuwa yanzu, kowancan juma'a mun yi bayani, akwai shinkafa wadda aka ce za a raba ma talakawa tirela 20 jihar Katsina. Muka yi bayani muka ce in ka kawo shinkafa tirela 20 ka ce a raba wa mabukata a jihar Katsina, to ko shakka babu wani ma ba zai san ana rabawa ba, wani ba zai samu ba. Wanda ma ya samu ƙila bai wuce ya samu rabin tiya. To rabin tiya kawo wani ya same ta ko rana ɗaya ba ta isa gidan shi, kaga baka ɗauke masa komai ba. To a ƙarƙashin wannan muna ba da shawara ga gwamnatin jihar Katsina, tunda wancan tirela 20 daga gwamnatin tarayya ne, gwamnatin jihar Katsina ita ma ta taimaka ta cire wani abu daga cikin dukiyarta ta samo shinkafan nan a ƙara da wannan tirela 20 ɗin, yadda rabon zai ɗan ƙara buɗawa mutane da yawa samu, kuma a samu wani abu wanda ko da lalurar kwana ɗaya ko kwana biyu zai ɗauke ma wanda ya samu. Wannan shine shawarar da muke ba gwamnatin jihar Katsina. Sannan abu na biyu, gwamnatin tarayya ta ce za ta turo da shinkafa wadda za a karya farashinta ta dawo 40,000. Wannan shi ma zai taimaka, domin idan ta yawa shinkafar mai arha ya zamanto talakawa suna iya zuwa sai wannan mai arhai, to wannan zai taimaka talakawa same ta da kuɗi kaɗan, sannan kuma zai taimaka wajen karya farashin waccan ta kasuwa, sai ya zamanto al'umma ta samu sauƙi. Shi ma a nan shawarar da muke badawa shi ne, idan Allah ya sa an fito da wannan shinkafa wadda za a saida, to da Allah a yi wani tsari mai kyau yadda saidawar za ta je ko'ina lungu da saƙo na jihar Katsina. Kada ya zamanto iya birane ne kawai za a kawo shinkafan nan, domin su ma da suke zaune a ƙauyuka suna da haƙƙi cikin wannan alfarma ko wannan garaɓasa da gwamnatin tarayya za ta kawo. Don haka a wadata ta kuma, kada ya zamanto an kawo waɗansu 'yan buhuna a ce su ne za a sayar, ƙarshe ko mutane a je wurin a yi ta kokowa a yi faɗa wajen saye ɗin. A wadata ta ta wadata yadda kowane talaka ya san wurin da ake saidawa zai iya zuwa kuma ya saya cikin sauƙi.
Kuma akan farashin. To idan an yi wannan, shi ma zai taimaka. Shawara ta uku, gwamnatin tarayya ta fitar da albashi mafi ƙaranci ₦70,000. Da gwamnati da 'yan ƙwadago duk sun yarda da wannan, har ma shugaban ƙasa ya sa ma dokar hannu. Wannan shi ma zai taimaka, domin duk da cewa ma'aikatan gwamnati kaso ne kaɗan a cikin al'ummar ƙasar nan, amma duk da haka nan idan albashin nan ya ɗan ƙaru, to kuɗin za su ƙara yawo, sai ga talakawa sun ɗan samu sauƙi. Domin idan ma'aikaci ya samu ƙarin albashi, zai je kasuwa, ɗan kasuwa zai shaida, zai je gona, masu aiki a gona za su shaida, sai ga mutane da yawa sun ɗan samu amfanin wannan ƙarin. Wannan zai taimaka. To da a ƙara sauke wa mutane raɗaɗi, muna kira lalle a yi duk tsarin da ya kamata a yi, sabon albashin nan ya fara jiwa ma'aikata wannan watan na Ogas mai kamawa ko wanda muke a cikinsa. Wannan shi ma zai taimaka. Sannan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, duk da dai har yanzu ba mu ji abin da gwamnatin jiha ta ce ba, za ta iya biya ko ba ta iya biya, ba mu ji ba. Amma kafin wannan muna kira ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, in zai yiwu a jihar Katsina ma a ɗabbaka wannan 70,000 ɗin ta zama mafi ƙarancin albashi. Wannan zai taimaka wajen al'umma ta ƙara samun sauƙi. Gwamna, ka yi haƙuri, ko da kuɗin sun yi yawa, ka taimaka ma al'ummarka, ka ɗabbaka wannan 70,000 ta zama shine mafi ƙarancin albashi a jihar Katsina. In kai haka, ka taimaki al'ummarka, kuma insha Allah ta'ala Allah zai buɗa maka inda za ka samu makwafin kuɗin da za ka bayar. So waɗannan suna daga cikin matakan da in aka ɗauka cikin gaggawa zai taimaka al'umma ta samu sauƙi na raɗaɗi da yunwa da fatara wanda take rayuwa a ciki. Mun faɗi talakawa, mu kuma mu ƙara haƙuri. Shugabanni kuma a ɗauki waɗansu matakai na gaggawa wanda za su taimaka wajen kawo sauƙi ga talakawa. Idan talakawa suka samu sauƙi, to duk maganar wani tunziri ko ruɗani ko zanga-zanga ko wani abu, insha Allahu ta'ala babu ita, ta ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon yin haka. Sannan 'yan uwa musulmai, wannan mutumin da ya samu kanshi a ƙunci kenan. A farko dama mun ce ko kana cikin ƙunci ko kana cikin ajin wadata. To shi ma wanda yake cikin wadata ɗin, shi kuma abin da ke kansa shine ya zamanto mai godiya ga Allah. Duk yadda ga ana shan wahalan nan, akwai wanda ko a kwalarsa bai ma san ana yi ba. Suna nan da yawa kuma suna cikin mu. Sai dai su ji ana kuka, tiya masara ta yi tsada, gero ya yi tsada, dawa ta yi tsada, amma shi bai san ana yi ba. Saboda me? Allah ya wadata shi. Wannan tsari ne na Ubangiji. Allah bai taɓa tsara duniya kowa ya sha wahala ba. Allah bai taɓa tsara duniya kowa ya ji daɗi ba. Dole wani zai sha wahala, wani kuma yana cikin wadata. Kuma wani ma bai samun wadata sai an shiga irin wannan yanayi. So lokacin da al'umma take ƙara kuka, shi kuma a lokacin nan buɗinsa yake zo masa. Wannan ƙaddara ce ta Ubangiji. To wanda ya samu kansa cikin mawadata, ya samu kansa cikin wanda Allah ya tsame daga ɗanɗanar wannan bala'i da talakawa suke ɗanɗana, to shi kuma abin da ke aikinsa shine godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wallahi kar kai butulci, kar kai butulci ma Allah. Allah ya tsamar da kai, ko abincin yini guda ka samo ka kai gida aka dafa, wallahi kai ma Allah godiya, dan wani yana can bai samu wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki, yana cikin kunci ko yana cikin wadata. Idan yana cikin wadata sai ya gode ma Allah. Manzon Allah ya ce fa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan yana cikin kunci kuma sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma sai ya zama alkhairi gare shi. Naka shi mumini duk inda ya samu kanshi alheri ne. Wannan kuncin da muke ciki wallahi alheri ne a ƙarƙashin wannan hadisin na manzon Allah. In mun yi haƙuri, wallahi zai zama alkhairi. Wanda kuma suke da wadata a cikin mu, in sun gode ma Allah, shi ba zai zama alkhairi gare su. Da haka wanda suke cikin wadata su gode ma Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'ima da ya musu, sannan su zama masu taimakon wanda baya da shi. Mabukata sun yi yawa. Wani ya zo wurinka yana kuka, yana kwana biyu bai samu abin da zai kai gidansa ba. Wani marar lafiya ke gare shi. In Allah ya hore maka cikin ɗan abin da Allah ya baka, koya ne, Ɗan ɗauka shi ma ka taimaka mashi. Allah yana taimakon wanda ya taimaki bawansa. To wannan su kuma shi ne abin da ke kansu. Da haka duk idan muka yi wannan, to insha Allah ta'ala al'ummar mu za ta zauna lafiya, za ta zauna cikin kwanciyar hankali da aminci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara amintar da mu, ya yaye mana fitintunu da musibu. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba, da fatan Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka ji a cikinta. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i. Addu'a mu ta farko ta neman zaman lafiya ce, wanda kullum sama da shekara 8 wannan addu'ar kullum sai mun yi ta a nan mumbar. Allah ya maido mana da zaman lafiya. Allah ka yaye mana wannan hali na tsoro, wannan zubar jini da kashe bayan Allah, da satar mutane, da ƙona garuruwa, da tare hanyoyi. Allah muna roƙonka ba don halayenmu ba, don rahamarka da tausanka ya Allah. Allah ka yaye mana. Allah ka maida su zama tarihi a jihar Katsina da sauran jihohi na musulmai. Waɗannan miyagun mutane masu ta'addanci, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka lalata nufinsu. Allah ka lalata abin da suka tara da makamansu. Allah ka janye su daga cikinmu. Allah ka kare su daga azabtar da mu. Allah ka kare su daga cutar da mu. Allah ka amintar da mu daga sharrinsu ya Allah. Addu'a ta biyu, addu'ar neman zaman lafiya kuma har ila yau, dangane da abin da ya faru jiya. Duk mun ji labarai a waɗansu wurare har mutane an kashe. Wanda yanzu duka in ka tattara alƙaluma duka a Najeriya gaba ɗaya, ana cewa an kashe mutum sama da 60. Jini ne ya zuba. Dukiya kawai har yanzu ba a gama lissafin dukiyar da aka lalata ba. Ana kan lissafi. Asara ce. To irin wannan yanayi, Allah muna roƙonka ka kare shi daga maimaituwa a cikinmu. Allah ka kare garuruwanmu daga ganin irin wannan yanayi. Allah ka amintar da garuruwanmu, ka kare dukiyoyin bayin Allah. Allah ko mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta uku, dangane da dai halin da muke ciki na kunci da takura ɗin. Ba za mu gushe ba muna gaya ma Allah, muna kuma roƙon shi Allah ya yaye mana, Allah ya maido mana da sauƙin farashi, Allah ya maido mana da wadata, Allah ya azurta mu, shine mai azurtawa dama, Allah ya ciyar da mu, shine mai ciyarwa. Allah ka yaye kunci a cikin mu, ka wadata dukkaninmu ya Allah, ka azurta mu da abin da za mu ci ya Allah, ka azurta mu da abin da za mu gudanar da rayuwarmu cikin sauƙi. Allah kai ne mai azurtawa, Allah ka azurta mu, kai ne mai ciyarwa, Allah ka ciyar da mu. Addu'a ta huɗu, damunanmu ya Allah ka sanya mata albarka, ka ba mu ruwa masu albarka ya Allah, ka ba mu ruwa daidai da ƙarfin gidajenmu da gonakanmu, ka sa mu damunanmu albarka, ka sa mu samu abinci a cikin wannan damuna, ka sa wannan damuna ta zama silar arzikinmu ya Allah, ka sa wannan damuna ta zama silar kwaranyewar yunwa a cikinmu, ka sa wannan damuna ta zama silar samun sauƙi a farashin abinci ya Allah. Allah kai ne mai iko akan haka. Allah muna roƙonka ka azurta mu da wannan damuna ba don halayenmu ba. Addu'a ta biyar, akwai mutanen Falasɗin, mun sha yi musu addu'a a nan wurin su ma tsawon wata da watanni ana zubar da jininsu, ana kashe su akan zalunci. To akwai ɗaya daga cikin shugabanninsu, wannan Ismail Haniya, wanda duk mun ji labarai ƙasar Isra'ila la'ananniya ta kashe shi. Muna roƙon Allah ta'ala wannan kisa da aka yi mashi ya zama shahada gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala wannan kisa ya zama shahada gare shi, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Allah muna roƙonka ka ba Falasɗinawa madadinsa, ka ba su wanda ma ya ɗara shi himma da ƙoƙari da ƙoƙarin ƙwato musu haƙƙinsu. Allah ko mai iko ne akan haka. Allah, marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasu a cikinmu, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Buƙatocinmu na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya mana. Allah ka yaye mana kunci, ka yaye mana yunwa, ka azurta mu ya Allah, kai ne mai azurtawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.